Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku Umar S. Kalbison da aka fi sani da Kalbison Family Studio. Bayan ɗaukar ɗan wasu ƙalilan lokaci da mu sake bidiyo ba, haka ya biyo baya ne sakamakon 'yan wasu uzurka da kowa baya rasa ire-iren wannan uzurka a rayuwarsa. Ko ba komai da kai, za mu ci gaba da muku bidiyo step by step kamar yadda muka saba ko kuma kamar yadda muke akai-akai. A bidiyon namu da muka yi a baya, mun yi karatu ne akan zane da ke magana akan bracelet, ko wasu sukan ce bracelet, wasu ya danganta daga irin yadda kowa kan iya faɗa. So yau kuma karatun namu za mu yi karatu ne akan travel line. Wani zane ne da in suka bayyana tattare da hannunka ko suka bayyana a tattare da kai yake nuna cewa akwai tafiye-tafiye a tattare da kai ko kuma akwai yawan tafiye-tafiye a tattare da kai. Shi wannan ba yana nuna cewa a dole sai ka yi tafiye-tafiyen ba ne, a'a, yana dai maganar cewa a tattare da kai akwai dai wa'innan tafiye-tafiyen da suke a hannunka. Shi idan muka shiga karatun namu kai tsaye, travel line yana bayyana ne a wasu gurare da suke da alaƙa da moon, wanda a wasu guraren muke kiransu da lunar world ko kuma a ce lunar planet ko kuma Ketu ko kuma Venus, ko kuma wasu suna kan bayyana su taɓa heartline ko kuma su taɓa lifeline. In short dai sun fi bayyana a inda lifeline yake fi karkata ko fi fitowa. Idan muka shiga kai tsaye, shi wannan yana maganan cewa tafiyan kan iya zuwa maka through opportunities, kaman ka je karatu ƙasar waje ko kuma ka je neman kuɗi ƙasar waje, ko ma tafiya ya zamto cewa har izuwa wannan yankin ko wannan ƙasar ka zamto wanda zai zamto kamar ɗan ƙasa kenan, ko ta hanyar aure, ko kuma aure ya kai ki wannan yankin, ko kuma kai aure ya kai ka wannan yankin. Amma majority dai gaskiya kamar karatu da neman kuɗi ya fi kai mutum ire-iren wa'innan guraren, ko kuma ya fi fitar da mutum nesa da inda yake ko inda aka haife shi. Idan muka tafi directly zuwa kan karatun, idan muka ɗauki figure number one, figure number one, idan mun lura da kyau, shi zanen ya bayyana a kan lifeline, ya fito daga lunar Mars, ko kuma in ce daga lunar, ya fito daga moon sai ya taɓa lifeline. Shi ba kuma yake indicating ba illa mai wannan shi kan iya samun irin a ce issues ko wasu problem da suke da alaƙa da accident ta wajen tafiye-tafiyensa. Zai kasance mutum mai tafiye-tafiye, amma zai iya fuskantar matsala ko jarabawa ta hanyar wannan tafiye-tafiyen. Idan muka tafi figure number one kenan. But according to step kuma, idan muka ɗauki step by step, in muka ɗauki wanda nashi is very clean and is very clear, shi wannan travel line ɗin, sorry, na da yake marriage life bayyana baki na. Travel line ɗin shi yana representing cewa wannan zai iya kasancewa mutum mai samun lucky ko kuma a ce good lucky a rayuwarsa. Zai tafi can, zai tafi can, ko kuma a ce zai kasance mai irin yawan tafiye-tafiye, ko ma a ƙasar da kake ko ma wajen ƙasar da kake. Amma wannan yana representing kawai tafiye-tafiye ne, bai indicating ƙasar da kake ba ko kuma wajen ƙasar da kake. Idan muka ɗauki kuma step 2, shi kuma mai step 2, mun lura da kyau, shi is very clear kuma is very long, ko kuma ya ce is very deep, kuma ya developing a inda ya fi bayyana ko ya fi fitowa shine Mount of Lunar ko kuma a ce Mount of Moon. Shi mai irin wannan zai kasance ta hanyar zamantakewan aure ko kuma ta hanyar zamantakewan alaƙa ko kuma ta kusanci da wanda kake tare da shi, zai iya zamto cewa ka yi nesa da gida ko kuma ka yi nesa da inda kake asalinka ko kuma a ce tushenka. Alal misali, a ce mace ne take da irin wannan, to yana iya nuna cewa aure zai iya zuwa ya ta zamto cewa ta yi nesa da gida, ta tafi wani waje daban ko wani ƙasa ko wani yanki daban, ta yi zaman aurenta a wannan gurin. Yana representing haka. Haka zalika yana representing cewa shi mai irin wannan zai iya fuskantar 'yan wasu matsalolika da suke da alaƙa da in-law ɗin shi, ma'ana sirikansa, ko a ce sirikai kenan. Zai iya zamto cewa sirikansa zai iya samun irin wasu matsalolika da suke da alaƙa da shi ko kuma suke da alaƙa da ita. Haka zalika yakan iya yiwuwa ma a iya samun saɓani ko a iya samun rabuwa ta zamantakewar da suke tsakaninta da miji ko kuma tsakanin shi da matar. Idan muka ɗauki kuma part 3 kuma, shi yana representing cewa idan zanen ya zama is very deep kuma is far from lifeline, ma'ana yayi very thick kuma yayi nesa da lifeline, shi wannan yana representing cewa zai kasance mutum mai yawan sha'awan yawo zuwa ƙasashen waje, ko kuma mutumin da a jikinsa zai dinga jin cewa duk inda yake ko duk ƙasar da yake zai dinga jin cewa shi is not comfortable a wannan ƙasar, sai ya bar ƙasar ya tafi wata ƙasa daban, ko kuma shi sai ya bar wannan ƙasar da yake ya tafi wata ƙasa dai zuwa irin ko neman kuɗi ko kuma dai irin yawon buɗe ido. Shi dai in short dai zai dinga jin a mind ɗin shi ko da bai da kuɗin zuwan, zai dinga jin a mind ɗin shi ya bar wannan gurin. Mun yi bayani kan figure number one. A part 5 kuma yana maganan cewa idan shi travel line ɗin naka ya zama to very thick sosai kuma yana wannan moon ɗin and is very thick, shi wannan yana maganan cewa zaka samu development, zaka samu ci gaba ko ƙaruwa a foreign land, ma'ana a ƙasashen da suka ci gaba ko kuma a ce ƙasashen waje. Idan muka ɗauki kuma wanda nashi sun zamto kamar guda uku ko kuma suna nan da yawa, shi ma wannan yana maganan cewa zai kasance mutum ne wanda zai ɗan fuskanci ƴan matsalolika da suke da alaƙa da kiwon lafiya, zai fuskanci ƴan wasu damuwoyi da suke da alaƙa da rayuwa, amma kuma zai kasance mutumin da shi ma zai yi Migrate, ma'ana zai hijira daga ƙasar da yake zuwa wata ƙasa. Wannan wanda hakan yakan iya faruwa a destiny ɗin shi, ko kuma yadda hakan yakan iya tsaruwa a tattare da rayuwar shi. Idan muka ɗauki kuma number 7, shi kuma mai irin wannan wanda nashi is very long, ko kuma da nashi yayi tsayi sosai. Idan muka duba Man of Lunar ɗin, haka zalika kuma akwai bayan zanen yayi tsayi shi travel line ɗin, sai wasu ƙananan zanuka suka fito short short a cikin wannan travel line ɗin nashi. Shi wannan yana magana cewa zai kasance mutum wanda tafiye-tafiyen shi sai a hankali. Ko da neman kuɗi zai je wata ƙasa, ko da kuma karatu zai je wani ƙasa, zai zamto cewa sai da hatsaniya ko kuma sai da kaɗan da kaɗan zai iya zuwa. Bare ma'ana bare yi tafiyar nashi ba zai zamto mai straight forward ya tafi ba, ko kuma zai zamto mai directly ya tafi inda yake buƙatar zuwa ba. Ba kuma wannan yana representing wai wata ƙasa daban ko wani ƙasa da ke nesa da inda yake ba. Idan muka ɗauki kuma part 8, shi mai part 8, in mun lura da kyau, shi kuma yana maganan cewa shi wannan ya kasance ya ɗan lanƙwashe ko ya ɗan yi straight, ma'ana ko ya ɗan yi lanƙwashe-lanƙwashe a wannan ɗin shi, a lunar mass ɗin, ko kuma in ce a month of lunar ɗin, ma'ana a moon ɗin. Zai kasance shi wannan ta wajen tafiye-tafiyen shi, shi ma zai kasance mai ɗaguwa ko mai yawan sa abu a rai cewa sai ya bar inda yake ko sai ya bar ƙasar da yake. Amma shi mai irin wannan, hakan gaskiya na iya ja mishi matsala ko damuwa, a ce ta hanyar tafiye-tafiyen shi ko ta hanyar tafiyan da ya samu babban matsala ko barazana a rayuwar shi, wanda akan wannan gwanda zama a inda yake, kamar yadda ya nuna figure number 2 kenan. Zai kasance mutum mai irin yawan damuwa, kuma zai iya fuskantar matsalolika ko wasu 'yan damuwoyi ko 'yan wasu bala'e-bala'e wanda zai iya fuskantar su a rayuwa. Idan muka tafi kuma shi part 9, kamar misali a ce za ku ga cewa ban cika sa hoton ba. Shi wannan, tunda kun fahimci zanen da ake magana da kuma inda ake magana, ba buƙatar sai na sa hotunonin, saboda ko ni ban design hotunonin kamar yadda bayanan suke ba. Idan muka ɗauki part 9, shi part 9 kuma a ce misali shi zanen tafiyan naka ya taso sai tsaya a Mercury. Mercury mun san cewa ita ce wannan gurin, ko ya tsaya a Mercury. Shi wannan yana magana cewa zai kasance mutumin da zai hijira ne zuwa wata ƙasa a waje, haka zalika wanda zai spending sauran rayuwar shi a wannan ƙasar, kuma zai spending rayuwar shi bisa jin daɗin zamantakewan da yake a wannan ƙasar. Ma'ana dai in ka ganka da irin wannan zane, hakan na nuna cewa zaka bar ƙasar da kake, kai hijira zuwa wata ƙasa, kai kuma yi rayuwa a wannan ƙasar da kake, ko in ce ƙasar da ka koma. Idan muka ɗauki kuma na gaba, shine idan travel line ɗin ya kasance akwai wasu zanukan da suka bayyana a jikin wannan gurin, suka ɗan bubbuɗe, kuma zanen yana da alaƙa da Neptune ɗinka, ma'ana ɗan zakato ya latso zuwa kusa da lifeline ɗinka, tsakankanin lifeline da heartline ɗinka, ko kuma a ce tsakanin lifeline da brain line ɗinka. Shi wannan zai kasance shi ma zai fuskanci matsalolin da suke da alaƙa da health problem, ma'ana matsalolin da suke da alaƙa da kiwon lafiya. Haka zalika yana representing cewa zai kasance mutumin da zai dinga fuskantar damuwoyi akai-akai wanda suke da alaƙa da lafiya. Idan muka ɗauki kuma figure number 3, shi figure number 3 mun ga cewa X ce ta bayyana a wannan gurin, to ko kuma a ce cross. To wannan cross ɗin a wannan ba komai take magana ba illa ka kasance mutumin da zai samu taimakawa ko tallafawa ta hanyar tafiye-tafiyen shi ko ta hanyar barin ƙasar da zai yi, zai samu taimako. Ta yi wani hanya kenan? Misali a ce ƙasar da zai koma ko ƙasar da zai tafi, zai samu taimakon da har zai samu suna, zai samu, bayan ya samu suna zai samu ɗaukaka. Abin da yake representing kenan. Figure number 4 kuma shi yana magana zai ka samu, zai zamto cewa akwai ɗan suffer, ma'ana akwai ƴan wasu wahalhaluka da zai sha. Haka zalika zai fuskanci trapped, ma'ana zai zamto cewa ana ɗan ƙulla mishi wasu sharre-sharre ko ana ɗan ƙulla musu ƴan wasu makirce-makirce. Shi mai irin wannan kuma zai fuskanci ƴan wasu matsalolika haka suke da alaƙa da rayuwa. Idan muka ɗauki kuma wasu sign da suka bayyana a travel line, shi sign sukan bayyana kala-kala. Misali a ce kana da island, shi mai island yana maganan cewa unexpected disaster zai iya fuskantar ka. Ma'ana damuwar da baka yi tsammanin ta ba, ko bala'in da baka yi tsammani ba, ko iftila'in da baka yi tsammani ba. To akan irin haka sai ka kasance mutumin da is very careful, ko kuma mutum mai matuƙar lura akan abin da kan je ya dawo. Sai ka kasance baka cin bashin jama'a kuma baka cutar da jama'a. In ba haka ba, unexpected matsala zai iya fuskanta, ka zo ka rasu, kuma abu da ba a buƙata ya zo ya faru da kai. Idan kuma ya zamto cewa akwai X a square, ko kuma a ce hash, akwai hash a wannan gurin, ko kuma a ce akwai square a wannan gurin, shi ma wannan yana representing wanda zai fuskanci damuwa ko matsala ta hanyar tafiye-tafiye ko ta sanadiyyar tafiye-tafiye. Abin da yake representing kenan. Sai mu tafi na gaba kuma. Idan kuma ya zamto cewa kana da star ne a wannan gurin ko kuma fish, Fish ko star a wannan wajen, shi man of moon ɗin naka, shi yana representing zaka samu good luck, ma'ana ka samu mutumin da zai samu nasara ne ta fagen tafiye-tafiye. Haka zalika mutumin da zai samu ɗaukaka ta hanyar tafiye-tafiyen ko kuma ta hanyar barin, in nace tafiye-tafiye, ma'ana yakan iya yiwuwa ka bar ƙasar da kake ka tafi ta ƙasa, shi ma ai tafiya ne, ko ka bar garin da kake ka tafi wani gari. Haka zalika kuma ta wannan tafiyan ko kuma barin wannan gurin ya zamto cewa ka tafi inda zaka samu auren ka ma a wannan gurin ko kuma ka yi aure a wannan yankin. Hannunka yakan iya nuna haka. Haka zalika wannan signing ne da ke da kyau sosai a tafin hannu. Idan kuma ya kasance shi travel line ɗin naka ya breaking ko ya rabe ba, shi ma wannan yana magana unexpected disaster ko kuma unexpected suffer ko wasu wahala da mutum kan iya fuskanta ta hanyar tafiye-tafiye. Shi ma hakan yake representing, musamman ma a ce mutumin da yake da yawan tafiye-tafiyen zai zamto cewa yana ɗan shan wahala. Idan muka ɗauki ita kuma square a wannan gurin, square tana representing protection ne, kamar a ce kariya ne ta hanyar tafiye-tafiyen. Za ka kasance mutumin da zai dinga yawan waɗawa matsalika ko mutumin da zai dinga yawan waɗawa damuwoyi ko bala'i'ika, amma kuma ba ka iya ganin bala'in ko kuma ba ka iya ganin matsalar, sai in ka wuce guri a ce ai yanzu aka yi fashi a gu kaza, ko kuma sai ka wuce guri a ce ai yanzu bala'i kaza ya faru a waje kaza. To mutum kan iya fuskantar ire-iren wa'innan ta hanyar tafiye-tafiye ko kuma ta sanadiyyar wa'innan tafiye-tafiyen kan iya fuskantar haka. Ba iya wannan bane bidiyo da zan yi a kan travel line. Shi wannan in short, kamar yadda muke karatu akan Your Chinese Astrology, shi yasa na fito da wannan, na fito da shi iya wannan ƙalilan ɗin shi ne suka kawo a wannan littafin na Your Chinese Astrology. In kuna biye da ni, nan gaba zan dinga kawo da wasu, ta yadda wasu ma tawadan Allah da suke tafin hannunka ko kuma wasu tawadan Allah da suke jikinka sukan iya represent wasu abubuwan da suke da alaƙa da tafiye-tafiyenka. A nan za mu tsaya karatun namu, sai next mun haɗa bidiyon da mu yi next gaba wanda muka mai laƙani da suna Money Line. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.